وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin tafsirin suratul Hajji aya ta 5. Kafin shiga, akwai wasu daga cikin tambayoyi da za mu ansa. Wannan ya rubuto yana tambaya game da hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Wanda ya tsaya yayi sallar dare tare da liman har liman ya gama, to za a rubuta masa ladan tsayuwar dare. To shi tambayar da yake yi cewa yakan bi sallar tarawihi tare da liman har yayi wutiri saboda kwaɗayin wannan garaɓasar da take cikin wani hadisi. To amma ya ce yakan so ya tashi cikin dare don yin nafila, kuma gashi ya riga ya yi wuturi tare da liman a farkon dare, kuma ya zo a sunna manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce a sanya wuturi shine ƙarshen sallar dare. Babu shakka yana daga cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama sanya wuturi shine a ƙarshe. Annabi yana cewa ij'alu akhira salatikum bil-layli witran, ku sanya ƙarshen sallar ku ta dare ya zanto wutiri. Sannan kuma annabi ya hana yin wutiri guda biyu a dare ɗaya, yana cewa la witrani fi layla. Haka idan ka bi liman kai wutiri, ba haramun ba ne ka sake yin wasu raka'o'i, amma ba za ka maimaita wutiri ba, saboda ka rasa wannan sunna ta cewa ij'alu akhira salatikum bil-layli witran. Amma idan ka ga dama, lokacin da liman yayi raka'ar ƙarshe ya gama qunut, aka yayi sallama, to sai ka tashi ka ciko raka'a ɗaya. To kaga sallar ka ta koma shafa'i, ta tashi daga wutiri. Liman yayi wutiri amma kai kayi shafa'i. Saboda haka kaga kana da damar kai wutiri a ƙarshen dare bayan kai tashi kai wasu salloli. To wannan shi ma tambayarsa tana da alaƙa da wannan mas'ala, domin yana tambaya ne akan bayan an yi sallar tarawihi, shin mutum zai iya tashi kuma cikin dare kamar ƙarfe 3 ya sake yin waɗansu nafilfilu? Game da abin da da dama daga cikin malamai suke fatawa da shi, shine rashin ƙayyade adadin salloli na nafilar dare ga wanda yake so zai sallata. Suna ganin cewa faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam salatul laili mathna mathna, sallar dare biyu biyu ce, to yana nuna cewa babu iyaka, ko nawa ka samu ikon ka sallata ya halatta ka sallata. Duk da cewa dai abin da ya tabbata a aikace na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wuce raka'a 13 ba, amma suna ganin wannan baya nuna haramcin mutum ya ƙara sama da haka, musamman ma idan ya zanto mutum ba zai iya irin sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta fuskar tsawaita karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci kamar yadda zuwa a hadisin Huzaifa da muka karanta shi anan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsayuwar dare da raka'a biyu, wato yakan tsaya yayi raka'o'i biyu har asuba ta yi, kamar yadda zo cikin hadisin Huzaifa da ya karanta suratul Baqara, ya karanta suratul Nisa'i, sannan Ali Imran.
Yace Huzaifa ya ce ban ankara ba sai na ji Bilal yana sanar da cewa lokacin asuba yayi. To idan mutum ba zai iya tsawaitawa ba sai ya yawaita raka'o'i, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa ga wanda zai iya tsawaitawa to ya takaita raka'o'i ya tsawaita karatu, ga wanda ba zai iya yin mai tsawo ba to sai ya yawaita raka'o'i ya takaita karatu. Saboda haka babu laifi dan ya tashi yayi wasu raka'o'in a gwargwadon yadda Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa. Wannan kuma yana tambaya ne game da halaccin, wata na tambaya ne game da halaccin sallar jana'iza da mata ke yi, saboda wasu sun ce wai haramun ne. To gara da kika ce wai, wannan wai ne amma ba gaske ba. Babu wani malami da ya taba haramta wa mata sallar jana'iza. Sallar jana'iza Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya shar'anta ta da aikinsa, kuma babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya nuna bambanci tsakanin mace da namiji wajen sallatar jana'iza. Bal ma wani lokaci matan su kaɗai ma sukan iya wa mamaci sallah, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha da sauran matan Annabi suka yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas sallah kafin a fito da shi zuwa ga maza su yi masa sallah, ko bayan maza sun yi masa sallah aka biya da shi wajen matan Annabi suka yi masa sallah. Saboda haka ya halatta mace ta yi sallah ga mamaci. Sallah ga mamaci addu'a ce, addu'a ce ake yi masa, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sa ya yayi kyakkyawar cikawa. To wannan addu'a ba ta kaita ga namiji kadai ba, mace ma za ta yi, kamar yadda yaro da babba kowa zai iya yi masa. Saboda babu wani malami da ya taɓa cewa haramun ne mace ta yi sallar jana'iza. Abinda Ummu Atiya aka ruwaito game da ke cikin Sahih Bukhari, nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ittiba'il janazati wa lam yu'zam alaina. Annabi ya hana mu muraka gawa, wato muraka gawa zuwa makabarta, amma ba a matsa mana ba. To ko shi wannan din kaga ta ce wa lam yu'zam alaina, ba a matsa mana ba, wato wannan yana nuna cewa ba haramun ba ne idan mace ta tafi an binne gawa da ita a makabarta, amma dai rashin zuwan shi wannan shine ma'anar hanin. Yasa malamai suka ce nahyu tanzih ne, wato rashin zuwa shi yafi, amma da ta je ba ta yi laifi ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa jaiz ne, to ya halatta ta je. To a nan ne aka yi maganar cewa mace ta haƙura kada ta bi wato gawa zuwa makabarta, amma ba wajen sallah ba. Babu wanda ya taɓa cewa mace kar ta bi sallar jana'iza. A wannan kuma yana tambaya ne hukuncin waɗanda suke baiwa 'yan ƙauye bashin kuɗi ko su sai musu taki da sharaɗin cewa kaka za su ba su amfanin gona a maimakon kuɗin takin ko bashin da suka karɓa, ba tare da ƙari ba ko rage. A wannan shi ake cewa salaf, ya halatta amma da sharaɗi. Ya halatta ka ba wa manomi kuɗi in yana buƙata, in yayi noma ya baka amfanin abin da ya noma, amma da sharaɗi ka san nawa me zai baka, wato in buhu ne buhu nawa zai baka, in dami ne dami nawa zai baka. Dole a ƙayyade abin da za a bayar ɗin, ba kamar yadda wasu ke ba su ce in an gama noman sai a tambayo a kasuwa to nawa yanzu ake sai da buhu, to a haka za a yi cinikin. A'a, a lokacin da kake bashi kamar kana saye ne, kamar ka sayi abin da zai noma ne kafin ya noma. Kun yi ciniki, ya ce zan sayar maka buhu a 10,000, saboda haka ka bashi 10,000, in ya noma zai baka buhu.
In 20,000 ka bashi, ya baka buhu biyu. To ko da bayan an gama noman sai aka ji labarin buhu ya kai 20,000, kai kuma 10,000 ka bashi, ba zai ce rabi zai baka ba. Ka riga ka sayi buhu, ka bashi kuɗin buhu, saboda kuɗin buhu zai baka. Shi yasa ake son a faɗi abin da za a bayar, wato a ƙayyade abin da za a bayar, amma ba a ce zan baka kuɗi in kai noma shikenan sai a yi lissafi nawa ake sayar da buhu ka bani iya na kuɗi na ba. Wannan baya halatta. Saboda haka ya halatta ka ba mamashi bashi, manomi bashi, da zummar cewa in yayi noma zai biya ka da wannan abin da ya noma, amma tare da ƙayyade abin da za a bayar. Saboda haka in bashi ka bashi na taki, takin nan nawa ake sai da buhu, saboda haka da shi wannan takin ka sayi shi kuma buhu ɗaya ko buhu biyu a wajensa, kuka yi wannan sharaɗi, to in ya noma zai baka iya wannan abin da kuka yi sharaɗi a kansa. Amma ba a bar abin a rufe ba sai daga baya kuma a zo ana kwatance. Wannan annabi ya hana wannan. Wannan kuma yana tambaya game da mutumin da ya saki matarsa a lokuta daban-daban mabambanta har sau uku, bayan ta gama idda ta auri wani, har ma suka haihu. Daga baya auren ya mutu, sai ta sake dawowa ta auri shi wannan na farko bayan ta gama idda. To bayan sun yi aure bata tare ba, sai shi wannan ya rasu. To shi ne yake tambayar ya za ta yi masa takaba kuma ya maganar gado. Na'am, za ta yi masa takaba kuma za ta ci gadonsa. Ta takaba da gado wannan suna tabbata ne da ɗaurin aure. Da zala aka yi ɗaurin aure shi kenan, ko da bata tare ba. Inda mutum aka ɗaura masa aure da mace ko bata tare ba sai ya rasu, to za ta yi masa takaba, sannan kuma za a raba gado da ita, don ya rasu tana matarsa. Saboda haka wannan hukuncin yana nan. Ba haka tana da takaba, sannan kuma za a raba gado da ita. Ina ga mu bar tambayoyin haka nan saboda lokaci, an cinye lokacin namu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kun kasance cikin kokonto game da tashi bayan mutuwa, fa inna khalaqnakum min turabin, to lalle mu muka halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga gudan maniyi, dugon maniyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma min mudghatin, sannan daga gudar tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, mai cikakkiyar halitta da wadda ba mai cikakkiyar halitta ba, linubayyana lakum, dan mu bayyana muku ikonmu, wa nuqirru fil arham ma nasha, muna kuma tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifa, ila ajalin musamma, har zuwa wani lokaci kayyadajje. Thumma nukhrijukum tiflan, sannan mu fitar da ku jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan domin ku isa ku kai ganiyar ƙarfinku. Minkum man yutawaffa, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa, wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, domin ya kai yanayin da ba zai san komai ba bayan da ya sani. Wa tara al-arda hamidatan, zaka ga ƙasa ke ƙasashiya, fa idza anzalna 'alaiha al-ma, to idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, warabat, ta kumburo, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane tsiro mai ban sha'awa. A jiya mun yi jawabi akan fadar Allah subhanahu wata'ala inda muka tsaya, wa minkum man yuraddu ila arzalil umri kai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa daga cikin mutane bayan ya halicce su akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa kafin ya kai ga cikar ƙarfinsa ma, tun yana matashinsa, yana yaransa ƙarami. Akwai kuma wanda Allah subhanahu wata'ala zai bar shi ya tsawon rai har ma ya kai arzalil umri, mafi kaskancin rayuwa, lokacin da zai zanto abin da ya sani ya zo ya manta, ya kuma kasa koyon wani sabon abu. Shine likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ya kasa koyon wani abu wanda riga ya sani ya riƙa mantawa. Wato tsawon rai, mutum Allah ya bashi tsawon rai kamar yadda muka ambata jiya, idan ya zanto ya tafiyar da wannan tsawon rai cikin biyar Allah subhanahu wataala, to wannan abu ne mai kyau. Annabi yana cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairun ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa yayi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana shirye da al'ummarsa abin da za su yi su samu jinkiri a rayuwarsu. Annabi yana cewa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasil rahimah, wanda duk zai yi farin ciki a yalwata masa arzikinsa a kuma jinkirta masa a ajalinsa, annabi ya ce to ya sada zumuncinsa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da al'ummarsa abin da ma za su yi domin su samu tsawon rai, shine sada zumunci. To kaga ashe tsawon rai ba shine abin suka ba, a'a, ya zanto mutum ya yi shi cikin biyar Allah. Cikin bayan Allah akwai waɗanda Allah ya masa tsawon rai, cikin sahabbai akwai, cikin tabi'ai akwai, cikin malamai akwai, salihai, ko wanda Allah ya yi masa tsawon rai. Al-Imam az-Zahabi yana da wata risala, wani littafi da ya sa masa suna Ahlul Mi'ati Fasa'ida, wanda suka shekara 100 zuwa sama. Saboda ya tara sunayen waɗanda ya sani daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina har zuwa zamaninsa, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu tsawon rai suka kai shekara 100 ko ma suka wuce haka. Daga cikin sahabbai irin su Hassan ibn Thabit ya haura shekara 100, hakanan Hakim ibn Hizam ya haura shekara 100, hakanan Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi shi ma ya haura shekara 100 a duniya, hakanan Adi ibn Hatim shi ma ya haura shekara 100 a duniya. Daga cikin tabi'a akwai Suwaid ibn Ghafla. Suwaid ibn Ghafla mutumin Kufa ne, al-Ju'fi, yana cewa shi tsaran Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, an haife shi a shekarar giwa, amma kuma tabi'i ne, sa'an Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a shekaru.
Shi ma shekarar giwa aka haife shi, amma kuma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin mutumin Kufa ne. Ya je Madina, aka ce da shi ai yanzu kwana 3 kenan da binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bai samu rabon ganin sa ba. To wannan bawan Allah ya yi shekaru masu tsawo, don bai rasu ba sai shekara ta 83 bayan hijira. Shekara ta 83 bayan hijira. Kaga Annabi ya rasu shekara ta 10 bayan hijira, to shi sai da ya ƙara shekara 73. Annabi ya rasu yana shekara 63, to sai shekararsa 63 sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, kuma sai da ya ƙara wata shekara 73 a duniya. Saboda aka yi tsawon rai matuƙa da gaske. Shi yasa aka taɓa shi ya ce ni fa sa'an ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam a shekaru, ba yaro ba ne ƙarami. Amma kuma tunda bai yi ido da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake lissafa shi daga cikin tabi'ai. Yana da riwaya daga dukkanin al-khulafa'ul arba'a da ya ji hadisi daga wajensu. To Allah ya masa tsawon rai. Cikin malamai irin su Tabarani ya haura shekara 100 a duniya. Haka nan At-Tabari, Sheikhul Mufassirin, shi ma sai da ya haura shekara 100 a duniya. To ire-iren su suna nan da yawa waɗanda Allah ya musu tsawon rai cikin manyan malamai, manyan magabata. Saboda haka mutum ya samu tsawon rai ba wani abu ba ne da na suka, sai dai ya zanto idan bai tafiyar da wannan tsawon da ya yi a cikin biyar Allah ba. To wannan kuma ta lalace Ubangiji subhanahu wata'ala yake masa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya ninninka wa bawansa uquba, sai ya bar shi da tsawon rai cikin saban Allah, sai ya tsawon rai cikin saban Allah. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma wa lahum azabun muhin. Imam Malik yake cewa wannan yana nuna cewa tsawon rai cikin saban Allah uquba ce Ubangiji subhanahu wataala yake bawa. Ubangiji yake cewa wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Zamu gani a cikin suratu Ghafir Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wani batu kwatankwacin wannan. Allah ya faɗi ainihin matakan halittar ɗan adam kamar yadda ya faɗa a nan cikin suratul hajji, huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablughu ajalan musamma wa la'allakum taqilun. Allah ce huwa allazi khalaqakum min turabin, shine wanda ya halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyyi, thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, thumma yukhrijukum tiflan, sannan ya fitar da ku yara wa jarirai, thumma litablughu ashuddakum, sannan dan minku kai cikar ƙarfinku, sai ya ce thumma litakunu shuyukha, sannan domin ku zama shuyukhan dattawa. To a nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul hajji bai ambaci shaykhuha ba, ba ambaci marhalar shaykhuha ba, ce thumma litablughu ashuddakum, sai kawai aka ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Amma a nan sai aka ambaci shaykhuha, ba a faɗi arzalil umri ba, amma an faɗi shaykhuha. A waccan aya ko wannan aya da muke karatu a cikin suratul hajji, Ubangiji subhanahu wataala yana kafa dalili ne akan wato sake dawo da ɗan adam bayan mutuwarsa. Saboda haka abin da yafi kama da irin wato yanayi na kafa dalili shine a faɗi irin yadda Allah subhanahu wataala yake halitta ɗan adam daga wato daga rauni har ya kai ga cikar ƙarfinsa. Saboda haka sai ba a ambato shaykhuka ba a nan. A sabanin a nan Ubangiji subhanahu wataala yana ambatar ni'imominsa ne ga ɗan adam, ni'imarsa ta samar da shi daga babu, samar da shi daga turbaya ta hanyar samar da Annabi Adam alaihi salam da kuma samar da zurriyarsa daga digon maniyi wanda suka biyo wannan mataki na halitta min alaqatin, sannan aka fitar da su yara ƙanana, sannan litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha. Aka faɗi shaykhuha a nan, wato mutum ya girma ya zama dattijo, saboda a wannan lokaci saboda wannan yana daga cikin abin da kowane bawa yake so, kowane mutum yake so, yana shine ya samu yayi tsawon rai har ya kai wannan mataki. Domin yana daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam shine yana son ya samu jinkiri, Game da Nana Aisha take cewa kulluna yakrahu al-maut ya Rasulullah, dukkan mu ba ma son mutuwa. Ba sa ba sun mutuwa shine za su yi, wato suna son tsawon rai. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu qalbul kabiri shabban fi ithnatayn fi hubbi ad-dunya wa tul al-amal. Zuciyar babban mutum ko zuciyar dattijo mai shekaru ba za ta gushe ba tana yarintarta shatab, wato tana yarinya shatab. Duk ta ya tsufa amma zuciyarsa za ta ci gaba da zama da ƙuruciya, amma a cikin abubuwa guda biyu, san duniya da kuma dogon buri. Dogon buri shine dogon rayu. Duk kana buri baɗi kai kaza, bayan shekara ɗaya kaza, bayan shekara biyu kai kaza, wannan shine dogon buri, shine tulul umr din, shine san mutum yayi tsawon rai. To Ubangiji subhanahu wataala da ya zo ambatan ni'imomin da yayi wa dan adam a wannan gurin sai ya ambaci sinnu marhalatu shaykhuha, sai an faɗi mataki na dattaku wani lokacin da zai zama shaykh. Sannan sai ya ce wa minkum man yutawaffa min qabl, daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa gabanin wannan. Sannan wa minkum man yuraddu ila azalil umri, wa minkum wali tablughu ajalan musamma wa la'allakum taqilun. To a can Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci arzalil umri domin ishara, wato an ambaci sinnul ashad, lokacin da mutum ya kai ganiyar ƙarfinsa, saboda waɗanda ake magana da su a lokacin duk suna wannan marhala ne, suna wannan zango ne na sinnul ashad, wato wanda suke cikin marhalar ganiyar ƙarfinsu, waɗanda alƙur'anin ya sauka a daidai lokacin yana magana da su, masu jayayya da cewa ba za a tashi mutane bayan mutuwarsu ba. To amma duk da haka Ubangiji ya yi ishara zuwa ga waɗanda zai ba wa tsawon rai daga cikinsu, don a cikinsu akwai wanda suka yi tsawon rai suka wuce shekara 100, kamar Utba ibn Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a. Waɗannan sun shekara fiye da 100 a duniya, kuma suna cikin waɗanda wannan aya take magana da su kan cewa suna jayayya da tashin alkiyama. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci dalili na biyu wanda shi ma kusa yake da ɗan adam, amma kuma ɗan adam ya rufe idansa ya kasa gani, tare da cewa abu ne a gabansa yake faruwa, kuma yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala mai cikakkiyar ƙudura ne, mai cikakken iko ne akan ya tashi ɗan adam bayan mutuwarsa. Shine ce wataral arda hamidatan, zaka ga ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe. Fa idza anzalna alaiha alma, to idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta girgiza ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar da kowane irin tsiro mai ban sha'awa. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya zo da wannan dalili na biyu, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin dalilai da Allah subhanahu wata'ala yake kafa wa ɗan adam hujja da shi akan yiwuwar tashi bayan mutuwa. Allah ce wataral arda hamidatan, zaka ga ƙasa. Nan ba ana magana ne da wani sananne ba, ana magana ne da kowa da zai ji wannan ayar, da zai saurari wannan ayar. Zaka ga ƙasa. Anan ana kafa masa hujja da abin da idan sai yake gani. A can ba a ce watara ba, sai aka ce in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum. Saboda halittar dan adam wani abu ne da dan adam baya gani shi da idansa. Allah subhanahu wataala bai shaidar da dan adam halittar kansa ba, ma shattum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Allah ce bai wato nuna wa dan adam halittar sammai da ƙasa ba, ko nuna masa sanda yake halittarsa. Saboda ba wanda ya san sanda ake halittarsa, ba wanda yake ganin halittarsa. Saboda haka wani abu ne wanda yake ba mushahad ba, shi yasa sai Ubangiji kawai anan yace fa inna khalaqnakum, to lalle mu muka halicce ku. Amma anan abin da ya shafi shuka da ganin sanda zaka yi shuka ko sanda ƙasa take a bushe, sannan kuma a yi shuka, sannan a ga shuka tana tsurowa, wanda ɗan adam yana gani. Shi yasa Allah ce watara, aka yi ta'abiri da ru'ya, wataral arda hamidatan, zaka ga ƙasa hamidatan a bushe. Alhumud shine alhumud shine as-sukun, za ganta a bushe ƙayau kamas, babu wani abu na tsiro a kanta, babu wata shuka a kanta, saboda ta bushe, babu komai na ni'ima a kanta. Amma kuma fa iza anzalna alaiha alma, to idan muka saukar mata da ruwa, anzalna alaiha alma, wato muka saukar mata da ruwa daga sama, ko kuma ma kowane irin ruwa, Sawa'un ruwan da ya sauka daga sama, ko ruwan da aka samu daga ƙoramu, ko ruwan da ya ɓuɓɓugo daga ƙasa, ko ruwan da za a bayar irin shuka ta baye ta rani, duk dai wannan ruwa ne wanda ya samu asali daga sama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zanto sababi na rayuwar wannan ƙasa. Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar mata da ruwa. Haka wasu malamai sun tafi akan cewa ruwa anan ba wai ana nufin kawai na sama ba, na sama yana ciki, haka nan ruwan rijiya yana ciki, haka nan ruwan ƙoramu yana ciki, ruwan idanuwan ruwa da suke ɓuɓɓugowa a ƙasa duk suna ciki, ruwan da ake baye da shi shi ma yana ciki. Wannan shine zaɓin Abu Hayyan al-Andalusi a tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit da kuma Al-Allamatu Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan. Allah ce idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat ay taharrakat bin nabat, sai wannan ƙasa sai ta riƙa ainihin motsawa tana girgiza yayin da lokacin da tsiro zai fito daga cikinta, domin tsiro ba zai fito daga cikinta ba sai ya kawar da wani abu nata, ya ture wani ɓangare nata, sannan kuma sai ya ɗago ta ta yi kumburo, sannan kuma sai ya fito. To shine Allah ya ce ihtaz, za ta girgiza ta yadda za ta wato wannan tsiron zai samu hanya, sannan kuma warabat, ta kumburo yayin da lokacin da shi tsiron ya zo fito da kansa, to zai kumburo da ita. Ko kuma kasancewar shi wannan tsiron daga ƙasar yake, to da shi da ita za su haɗu sai ƙasar ta samu ƙari, sai ya zama warabat aynamat, ƙasar ta ƙara haɓaka. Da can ƙasa ce ta kaɗai ke ƙasashiya, yanzu kuma ga shuka ta fito, saboda haka sai ƙasar ta ƙara haɓaka da wannan shuka da wannan tsiro da ya fito. Wa ambatat min kulli zawjin bahij, sannan ta fitar da kowane tsiro mai ban mamaki, wato ta fitar da abubuwan da ke cikinta na tsirrai, na shuke-shuke, na itatuwa, na furanni, kayan amfani, na kayan marmari, na kayan miya, na dukkan wani abin da ɗan adam zai bata, ta fitar da shi da ɗan adam zai gani ya yi farin ciki, wato ya faranta wa ɗan adam rai, shine bahij, wato mai faranta rai ga dukkan wanda ya gan shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce to wannan aya ce da take tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wataala zai iya raya matacce bayan mutuwarsa, domin ga wannan ƙasa matacciya ce, ba ta da rai, amma da Allah ya tashi raya ta sai ya saukar da ruwa, nan da nan sai ta rayu, sai aka ga abubuwan amfani da ɗan adam yake buƙata ya ce rayu sun fito daga cikinta. Ubangiji ya yi ishara zuwa ga wannan burhan a gurare daban-daban Alƙur'ani, cewa wannan dalili ne shi ma da ɗan adam yake gani mai tabbatar masa da cewa Allah yana da iko ya sake tayar da mutum bayan mutuwa, kamar a cikin suratul Fussilat Allah yana cewa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ce yana daga cikin ayoyinsa masu nuna cikar ƙudurarsa da kamalar ikonsa, annaka tara al-arda khashi'atan, zaka ga ƙasa a bushe a ƙeƙashe. Fa idza anzalna 'alayha al-ma, amma idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta girgiza, wa rabat, ta kuma kumburo, ta fito da 'ya'yan cikinta. To Ubangiji sai ya hujja da wannan, yace innal ahyaha, lalle wannan da ya raya san, la muhyil mauta, lalle mai raya matattu, innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Haka nan a cikin suratu Qaf Ubangiji ya yi ishara zuwa ga wannan dalili, yace wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al khuruj. Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, muka kuma saukar da ruwa mai albarka daga sama, fa ambatna bihi jannatin, muka fitar, muka tsirar da gonaki ko lambuna da wannan ruwa, wa habbal hasid, da ƙwaya wacce ake girbe ta, wan nakhla basiqatin, da itatuwan dabino waɗanda suke masu tsawo, laha tal'un nadid, wanda suke da 'ya'ya dodo dodo, rizqan lil ibad, Allah ya yaka ne don ya azarta bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maita, da wannan ruwa muka raya garin da yake matacce.
Kadhalika al-khuruj. To kamar haka yadda muka raya wannan bari matacce da ruwan sama ya fitar da 'ya'yan itatuwa da shuke-shuke masu amfani, to kadhalika al-khuruj, kamar haka ne fitowa daga cikin kabari yake. Wannan ita ma irin wannan hujja ce da Ubangiji yake yi da raya ƙasa bayan mutuwarta. A cikin Suratul A'raf Allah yana cewa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. الله سبحانه وتعالى يتي وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، shine yake aiko da iska domin ta yi albishir gabanin zuwan rahamarsa, shine saukar ruwan sama. Iska ta kada domin ta zanto ta ba wa ɗan adam albishir cewa ga ruwan sama nan na tafi. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har sai ta ɗauki wato gizagizai masu nauyi da ruwan da yake cikin su, soqonahu li baladin mayyit, sai mu kora shi wannan girgije zuwa ga garin da yake matacce, wato ƙasar da take busasshiya. Fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da ruwa ta hanyar wannan girgije. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, mu fitar da kowane irin nau'in 'ya'yan itatuwa da wannan ruwa. Allah ce kazalika nukhrijul mauta. To kamar yadda muka fitar da tsirrai daga wannan busasshiyar ƙasa matacciya, haka nan muke fitar da matattu daga kaburburansu. Muna yin haka la'allakum tadhakkaruna, ko kwa wa'azantu. Allah yake faɗa a Suratul Rum bayan ya faɗi ni'imarsa da yayi ta ruwan sama, ce fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-ardha ba'da mautiha inna dhalika lamuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ce ka duba ka ga guraben rahamar Ubangiji ta yadda yake raya ƙasa bayan mutuwarta. Inna zalika la muhyil mauta, lalle wannan mai wannan aiki lalle mai raya matattu ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. To idan mun yarda da wannan rayarwar da Allah yake yi wa ƙasa bayan mutuwarta, mun yarda da yadda Allah subhanahu wataala yake fitar da zangarniya ta 'ya'yan itatuwa daga wannan ƙasar, wannan zangarniyar ta 'ya'yan itatuwa ta amfanin gona tana ɗauke da abincin da muke ci wanda da shi muke rayuwa. Mun yarda da wannan cewa Allah subhanahu wataala shi yake wannan kuma yana da iko akan haka. To dan menene dan adam yake jayayya akan fitar da dan da kan dawo da dan adam bayan mutuwarsa, fito da shi daga ainihin ƙasa bayan ya ratattake ko ya riddige ya zama ƙasa? Idan an yarda da cewa Ubangiji subhanahu wataala shine yake fitar da ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa bayan ɗigon maniyyi ya shiga cikin mahaifiya, Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin sarrafa wannan ɗigon maniyyin ya samar da shi har ya kai ga zama mutum, sannan ya fito da shi a matsayin mutum. Haka nan ƙasa ita ma Allah ya saukar da ruwa, a zuba tsirrai a kanta, a zuba iri a kanta, sannan tsirrai su fito, shukoki su fito, bishiya ta fito, kayan amfani iri-iri ya fito wanda ɗan adam yake buƙata ya ci ya rayu. Kuma ɗan adam yana sane da cewa ba ya da wani katabus, ba ya da wani tasiri a cikin waɗannan abubuwa duka. Ya san ba ya da tasiri a cikin samar da ɗa a cikin mahaifiyarsa da fito da shi duniya, ba ya da tasiri a nan, sai dai ya zira wa ikon Allah ido har lokacin da ɗan nan ya fito. Haka nan fitar da tsirrai daga cikin ƙasa, ɗan adam ya san cewa ba shi da wani tasiri a nan, ba shi da wata ƙudura da yake da ita a nan. To don menene ba zai yi imani da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ikon ya tayar da matattu bayan mutuwa, tare da cewa mai wancan ikon shine wanda zai yi wannan aiki? Saboda in dai har yana da wancan ikon, dan menene ba za a yarda cewa zai tashi mutum bayan mutuwarsa ba? Inna zalika la muhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ce shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Sannan sai Ubangiji ya ci gaba da cewa zalika bi anna
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في
Allah ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Zalika, wannan kuwa abin da ya gabata, bi anna Allah huwa al-haqq, saboda Allah shine gaskiya, wa annahu yuhyi al-mauta, kuma lalle shine yake raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shine mai iko a bisa komai, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, kuma lalle alkiyama na nan tafe babu kokonto a cikinta, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tashi wanda suke cikin kaburbura. Zalika, wannan ismul ishara yana komawa ne zuwa ga duk abin da ya gabata, abin da ya gabata na bayanin matakan halittar ɗan adam tun daga turbaya har zuwa lokacin da Allah ya fito da shi jariri, har lokacin da ya girma, har lokacin da ya zama arzalil umri. Ubangiji ya ce to duka wannan aikinsa ne. Hakanan da ƙasar da ta rayu bayan mutuwarta, da Allah ya saukar mata da ruwa ta fitar da 'ya'yan itatuwa da tsirrai da kayan amfanin gona masu ban sha'awa. Duk waɗannan suna nuna cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma waɗannan dalilai guda biyu manya-manya, dalilin halittar ɗan adam daga babu da samar da shi daga ɗigon mani, da kuma samar da tsirrai daga ƙasar da take matacciya bayan Allah ya sauka mata ruwa, waɗannan manyan dalilai waɗanda suke yanke shakku suna tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyar. Abu na farko, bi anna Allah huwa al-haqq, cewa lalle Allah shine gaske. Allah shine gaske, wato dan kusancewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine abin bauta na gaskiya, shine wanda ya cancanci a bauta masa ba wani ba, kuma bautarsa ɗin nan ita ce gaskiya. Dukkan wani abin da za a bautawa ba shi ba, ƙarya aka bautawa. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah ce Allah subhanahu wata'ala shine gaske, bautarsa ita ce gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, wanda kuma suke kira ko waɗanda suke kira ba shi ba suke bauta musu ƙarya ne, suna bautawa banza. Sannan wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, Allah shine maɗaukaki kuma mai girma. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala a wurare daban-daban ya tabbatar da cewa shine al-haqqu, shine gaske, ce fa zalikum Allahu rabbukumul haqq famadha ba'da al-haqq illa ad-dalal. Ce wannan shine Ubangijinku na gaske. Sai ce fa madha ba'da al-haqq, menene kuma bayan gaskiya, illa ad-dalal, sai bata. Fa anna tusrafun, to ina ake karkatar da ku. Thumma ruddu ila Allah maulahum al-haqq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Thumma ruddu ila Allah maulahum al-haqq, sannan aka mayar da su zuwa ga Allah majibincin su na gaskiya. Wa ruddu ila Allah maulahum al-haqq wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Aka mayar da su zuwa ga Allah wanda shine maulahumul haqq, majibincin su na gaskiya, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya bace musu bat. Haka nan Allah ce wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin, kuma suna sane da cewa Allah subhanahu wataala shine al-haqqul mubin. Fata'ala Allahul malikul haqq, al-maliku Allahul malikul haqq, Allah sarki na gaskiya, ta'ala ya ɗaukaka. Don haka dukkan wani abin da aka bauta masa, ko da kuwa ana ganin shi gashi nan a same, an bautawa mala'ika ne ko an bautawa wani manzo ne ko an bauta ma wata rana ko wata, ko an bautawa taurari ko an bautawa mutane ko aljanu ko an bautawa salihai, dukkan waɗannan abubuwan da aka bautawa halitta ce daga halittun Ubangiji subhanahu wataala. Halitta ce wadda da babu ita Allah ya yi ta, kuma in ya ga dama zai iya ɗauke ta. Saboda haka samamme ne amma ba wanda baya gushewa ba. Allah shine alhayyu alladhi la yamut, tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, shine wanda baya gushewa, shine wanda da a can daman can fil azal akwai shi, ba yana babu ba ne ya samu, kuma babu wata gushewa da za ta same shi. Huwal awwal wal akhir, shine na farko shine na ƙarshe. Saboda haka ko da abin da kuke bautawa Akwai su suna nan, kuna ganin su da idanunku, to amma bautar da kuke yi mata, bautar da suke masa bauta ce ta ƙarya, bauta ce da ita da babu gwara babu, bauta ce da darajar ta bata kai ma babu ba, domin ƙarƙarin babu shine ka rasa, amma bautar wani Allah cutar da kai zai yi. Saboda haka wannan bautar da kuke yi bauta ce ɓatacciya. Shi yasa tabirin fuqaha, yaran fuqaha za su ce bauta kaza batalat, ta ɓaci, wato ta lalace. Ko harkar ciniki a ce batalal aqdu, ba wai babu shi a aikace ba, mutum ne yayi sallah amma ba daidai ba. Gashi nan an gan shi ya tsaya, ya kalli gabas, yayi ruku'u, yayi sujjada, ya dago, yayi zama, yayi waye, ga ta nan sifa ta sallah, amma kuma Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Domin wannan idan shari'a babu ce, ko da kuwa kai a idanka kana ga akwai ta. Saboda ka samuwar ta a idanka ba shi yake nuna akwai ta a gurin Allah ba. Saboda haka sukan ce batalal aqdu ko batalatul ibada, ko da kuwa a zahiri ga ta nan, ko da kuwa a zahiri ga cinikin nan an yi, ga yarjejiyar nan an kullata, amma idan ta saba wa shari'a sai shari'a ta ce wannan babu ita. Babu din shine bata yi ba, bata zanto mai amfani ba. Allah ce wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. Saboda haka alhaqu, in aka ce alhaqu ana nufin almawjudu thabitu, wanda yake samamme kuma tabbatacce, wanda babu shakka a samuwarsa, samuwarsa kuma ba ta da ƙarshe, shine alwujudul mutlaq, samuwa cikakkiya, kamar yadda yake da alghinal mutlaq, wadata cikakkiya. Samuwarsa cikakkiya ce, ba irin samuwar mu ba wanda a da can ba mu aka yi mu, kuma ƙarshe za a zo babu mu. To samuwar Allah ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Wannan shine alwujudul mutlaq, cikakkiyar samuwa, kamar alghinal mutlaq. Allah subhanahu wataala shine alghaniyyu, shine alghaniyyu mai cikakkiyar wadata, domin wadatarsa wadata ce da ba shi da buƙatar komai a gurin kowa, kuma kowa yana da buƙata a gurinsa. Wannan ita ce cikakkiyar buƙata. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Saboda haka wadatar Ubangiji wadata ce wacce take mutlaka. To Ubangiji subhanahu wataala daga abin da ya bayyana ya gabata na bayanin samar da ɗan adam daga babu, ya samar da shi daga turbaya sannan ya zama ɗan adam, ko daga ɗigon mani ya zama ɗan adam, da kuma yadda ya raya ƙasa bayan mutuwarta, aka samar da amfanin gona da shuke-shuke da 'ya'yan itatuwa waɗanda kuke ci a matsayin abinci ku rayu. Duk waɗannan abubuwa sun faru ne saboda me? Bi anna Allah huwal haqq, saboda Allah shine gaskiyar, saboda shine gaskiyar, shine abin bauta na gaskiya ba wasu ba, shine al-khaliqu na gaskiya, mahalicci na gaskiya, shine al-mudabbiru, mai tsara al'amura, yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard, shine yake tsara komai tun daga sama har zuwa ƙasa, shine kuma fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. To duka wannan cikakken dalili ne da yake tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya cancanta ku bauta ba wani ba, kuma shi kadai ya cancanta ku yarda da duk abin da zai gaya muku babu kokonto. Daga cikin abin da ya sanar da ku shine akwai tashi bayan mutuwa. To dan menene kuke jayewa akan wannan? Ga dalilai da suke tabbatar da wannan, kuma dalilan nan mai gaskiya ne ya faɗe su. Duk abin da mai gaskiya ya faɗa kuma aka same shi ta hanyar wanda bai taɓa ƙarya ba, shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, babu shakka wannan abu ya cancanci a yi gaskata shi a yarda da shi. Don haka dukkan wasu abubuwa da kuke bautawa, ko da akwai su, sai dai bautar su bauta ce ta banza, da'awar da kuke yi ta ƙarya ce, ba za ta amfane ku ba. Allah ya ce qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Kace gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta kau. Daman ƙarya ta tabbata mai kawuwa ce, ba mai tabbata ba. Don haka waɗannan gumaka, ko da kuna kiransu al'aliha, kuna kiransu ababen bauta, wannan faɗa ce ta baki kawai, amma ba da gaske ba ne.
A gasken gaske Allah shi kaɗai ne abin bauta. Zalika bi anna Allah huwal haq. Amma waɗannan koda kun kirawo su, waɗanda awarku ce ta baki, ku kuka sa musu wannan sunan ba dan sun cancanta ba. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Sunaye ne kawai da ku da iyayenku kuka kirkira kuka nana ma waɗannan gumaka, amma babu wani hujja da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Wannan abu na farko kenan daga cikin abubuwa biyar da wannan hujjoji guda biyu suke tabbatarwa. Abu na biyu, wa annahu yuhyil mauta, kuma lalle shine yake raya matattu. Wato ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai shine mai iya raya matacce, kamar yadda ya halittar su da farko shi kadai, ba tare da wani ya taimaka masa ba, kuma ba tare da wani ya iya yin halitta kamar tashi ba. To haka nan kuma shine zai sake raya su shi kadai. Waɗannan jikunan da kuke cewa sun zama sun ritittike, sun zama izaman nakhira, sun zama ƙasusuwa ratattaku a ƙasa, to shine dai zai iya dawo da wannan jikin. Domin wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna, shine Allah subhanahu wataala zai dawo da gangar jikin mutum ne yadda take, ba wai ta gangar jikin za a halitta ta daban ba, a sa mata rai kamar yadda wasu suke faɗa, kamar yadda wasu cikin falasifatul muslimina suke faɗa akan ma'at, cewa wannan gangar jikin da ta zama ƙasa ta ratattake ba ita ce za a sake dawo da ita ba, a'a wata gangar jikin ne za a halitta maka sannan a sa mata wannan ruhin. Saboda haka kaga su a gunsu ba'thul arwah ne ba ba'thul ajsad ba. Al ajsad wasu ne daban, amma al arwah din su ne aka dawo da su. Don haka kaga mutumin da ya yarda da ba'thul arwah bai yarda da ba'thul ajsad ba, cewa jiki dai wannan da ya riga ya tittike ba za a tashe shi ba, to wannan aqidarsa tana kusa da ta mushrikan da cewa ba za a tashi alkiyama ba. Mu a wajen musulmi mun yarda cewa wannan gangan jikin taka, ita wannan ɗinnan da kake rayuwa da ita, ita ce dai Ubangiji zai dawo da ita, ba wai wata ce daban za a halitta a liƙa maka ba, kamar yadda mutum zai rasa wata gaba ta jikinsa a masa ta roba a sa masa. A'a, wannan ɗin tashi ta farko ita ce Ubangiji zai sake dawo da ita, ya sake mata, ya sa mata wannan, ya dawo mata da wannan ranta, kamar yadda da kuke ƙasa ya samar da gangar jikin daga ƙasa. To me zai hana dan kun ratattake kuma ya sake dawo da gangar jikin daga wannan ƙasar? Me zai hana? Da kun yarda cewa ya halicce ku ne da ƙasar. Saboda haka minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. To haka nan Ubangiji kamar yadda ya halicce ku daga ƙasa, sannan kuma ya raya ƙasa bayan mutuwar ta, ya fitar da ainihin tsirrai, haka nan waɗanda suka mutu aka binne su, haka nan Ubangiji zai sake fitar da su. Wanda yayi kace-kace, yayi daga-daga, ya ratattake, haka Ubangiji zai fito da shi ya sake dawo da gangar jikinsa. Haka nan wanda gobara ta ƙone shi, ya ƙone ƙurmus, ya zama gawayi, ya zama toka, haka nan dai Ubangiji zai sake dawo da wannan gangar jikin. Wanda ya ainihin ya aka ƙone shi, aka sheƙe ce tokarsa ta bi iska, kamar da mutanen inda yau lokaci suke a sheƙe tokar ta bi iska, to wannan dai tokar ita ce Allah zai sake dawo da ita ta koma gangar jiki. Ko wanda ruwa ya cinye, ko wanda tsuntsaye dabbobi suka yi kace-kace da shi, namun daji suka kama shi, wani ya ci ɓangaren sa, wani ya ci wani ɓangare, wani ya ci hannu, wani ya ci kafa, wani ya ci kai, wani ya ci hanji. To haka nan dai Allah zai dawo da shi dai daga waɗannan guraren da yake, shi ne kabarinsa. To daga nan Ubangiji zai fito da shi. Haka nan wanda abin fashewa bam ya tashi da shi, yayi kace-kace da shi, to haka nan shi ma Allah zai dawo da shi. Wa annahu yuhyi mauta. Saboda haka Ubangiji yana tada matattu. In dai har kun yarda da waɗancan dalilai guda biyu, to ya kamata ku sallama da cewa Ubangiji yana iya yin wannan. Na uku shine wa anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah mai iko ne a bisa komai, babu abin da yake gagararsa. Kamar yadda ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana alim qadira. Babu wani abin da yake gagarar Ubangiji a cikin sammai ko ƙasa. Lalle Allah mai ilimi ne mai kuma cika kudura. Saboda ka kudurar Ubangiji mutlaka ce, sakakkiya ce, babu abin da yake mata wegi, ba abin da yake mata shamaki, ba abin da yake tsayar da ita. Allah yana iya ya dawo da mutane bayan mutuwarsu, ya kuma saka musu, ya saka ma waɗanda suka kyautata da kyakkyawan sakamako, waɗanda suka munana kuma da mummunan sakamako. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.